Nazarta Hausa Novels.
Din kashi na 12.
Barkanku da zuwa tashar Nazarta TV. Idan wannan shine zuwanku na farko, please ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawan sauti domin samun ci gaban shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A baya mun tsaya ne kamar haka.
Ma kina normal, idan an bincika akwai abubuwa da dama da wannan bawan Allah ya fiki da shi. Kowanne ɗan adam da irin baiwar da Allah ya bashi, don haka a dinga sanin abin da za a ce, don in har kana raye.
Yanzu ku za mu ɗora ne kamar haka.
Don in har kana raye, to ba za ka ce ka gama lafiya ba. Ikon Allah, daga magana sai cibi ya zama ƙari. Wai Nur, meye tsakaninki da guy ɗin nan? Naga sai wani zaƙalƙalewa kike akan shi. Dan na ce yayi salibanci ba solobiyan ba ne? Gaya min in ba haka ba ne, wani normal mutum zai aikata abin da ya aikata da kuma kike cewa ya fi ni? Da me wannan gaulan zai fi ni? Sai dai da gaulancin, amma babu abin da zai iya fina da shi, in ji Sumi tana hararta. Ran Nur ya sake ɓaci, ta ce, ai gwara shi, gaulancin shi abin so ne dan baya cutarwa sai dai a cutar da shi, kuma gaulancin shi bai hana shi tsayawa akan gaskiyar shi ba duk ɗacin ta kan, kuma gaulancin shi bai sa shi jin tsoron mutane a madadin jin tsoron mahaliccin shi ba. Tabbas bai kyauta ba da ya disga ta a gaban jama'a, amma idan aka duba za a ga akan gaskiyar shi yake, bai iya ƙarya ba, kuma tsoron mutum ba zai sa shi ya fara ba. Wasu fa haka zaka gansu sumi sumi kamar na Allah, su mu muka sau macijin sarika noƙi, waɗanda tsoron mutum zai sa su take gaskiya don farantawa abokin halitta. Sumi za ta yi magana, Diya ta katse ta da wai duk me haka ne, me ya jawo duk wannan? Haba, bai kamata kuna behaving kamar haka ba saboda wani can din. Idan ya yi fiye da haka ma ai ba abin mamaki ba ne, tunda ɗan lokacin da muka yi a tare ya isa ya nuna mana waye shi. He is straightforward man, yana magana ne kai tsaye ba tare da damuwa da abin da zai biyo baya ba. Kawai zai haƙuri zaki, tun da haka Allah ya yi shi, sai dai kawai a tar gaba, ta faɗa tana kallon Zee da har yanzu bata ko ɗaga kai ta kalle su ba tun da suka fara. Ai kam dai kawai sharewa zaki yi, kin ga gaba idan ya ƙara shiga irin wannan halin ya ga wanda zai ƙara ƙoƙarin taimakon shi, in ji Ruki. Ba ma zai shiga ba insha Allah, in ji Nur tana kau da kai. Hangodin da suka yi ya nufo wajen su yana kukumbura fuska ya sa su zuba mashi ido, banda Zee da bata ma san da tahowar shi ba. Ƙarasowa ya gaban su ya ja ya tsaya yana sake haɗe girar sama da ta ƙasa, sannan ya miƙo ma Zee da juice ɗinta yana cewa gashi. Sauran ɗagowa Zee da bata san da isowar shi ba ta yi, sannan ta yi saurin kau da kai tana lumshe manyan idanunta. Gashi, ya ƙara faɗa yana sake miƙo mata ledar. Nur, ki ce mishi ya bar nan kafin in yi something stupid, ta faɗa cikin ɓacin rai, still bata kalle shi ba. Ɗan jim Nur ta yi sannan ta ce, Din, ba ni nan, ta faɗa tana miƙo mishi hannu. Babu musu ya je ya miƙa mata juice ɗin. Din, ka san abin da kai baka kyauta ba kuwa? In ji Nur. Tura baki ya ƙara haɗe gira ya ce, ni me na yi kuma? Abin da ka yi yanzu mana, ka yarfa Zee alhali kai take taimako, in ji Nur ɗin. Ni ban yarfa ta ba, cewa ne abin da ta faɗa ba gaskiya ba ne, kuma babu kyau ƙarya, shi yasa na gaya mata, ya faɗa cikin son kare kanshi. Amma saboda wa ta yi ƙaryar? Saboda kai ne fa. Lokacin da ta zo mutane ne cike a wajen, amma babu wanda ya iya cewa komai, sai ita ta ɗauki risk ɗin shigar maka. Ka ce ƙarya take ba su mare ka ba? Kana da tabbacin da bata tanka daidai wannan lokacin ba, ba za su yi maka abin da ya fi marin ba? At least sai ka yi shiru ka bari sai mun keɓe sannan ka ce ƙarya take, amma ba gaban kowa ba can. Ka kunyata ta gaban mutanen sun ji kamar suke da gaskiya, ta faɗa cikin kula. Shiru ya yi kawai, amma shi ma sai ya ji ba daɗi kuma ya ji bai yi daidai ba. Sorry, ya faɗa a hankali yana tura baki idanunsa a ƙasa. Ba ni zaka ce ma ba, ita zaka je ka ba haƙuri, ta faɗa tana nuna Zee da tun ɗazu ta ƙi kallon ɓarin su. Kallon Zee ɗin da ta nuna yayi ya ɓata fuska ya ce, she will shout, just go and apologize. Shikenan, ta faɗa kamar ba zai tafi ɗin ba, sai kuma ya tafi yana ƙara ɓata fuska. A gabanta ya ja ya tsaya yana huro hanci da tura baki. Ganin ko nuna ta san da shi bata yi ba ya sa shi ƙara ɓata rai ya ce, sorry. Bata ko motsa ba bare ta ɗago, hakan ya sa shi sake cewa, I'm sorry. Ganin kamar ji ne bata yi ba dan yanzu ma bata motsa ba ya sa shi dukowa sai tunkunenta ya ce, I said I'm sorry da ƙarfi. Ɗagowa ta yi saurin yi tana watsa mishi wani kallo, hakan ya sa shi ja baya yana turo baki ya ce, oh, duk abubuwan da ka yi min bai ishe ka ba sai ka haɗa da ɗoɗe min kunne, ta faɗa tana hararar shi. Oh, na zaci baki ji ba ne, ina ta cewa sorry, ya faɗa yana yamutsa fuska. Eh, ga kurma ba, ai dole ka ce ban ji ba, kuma sorry ɗin me zaka yi min? Ni ai na saya da kaina.
Ina zaman zamana Ruki ta zo mana da zancen ga ka can an kusa kashe ka. Ban ma ida ji ba na tashi kamar wata mahaukaciya na nufo wajen a guje. Da ma na sani da cewa ne su ƙara ma su yi maka lis, ta faɗa cikin hargowa. Dariya su Sumi suka yi, shi kuma ya kau da kai yana kumburi. Dama wannan ba shine na farko da ka kunyata ni ba. Na farko ka jefa ni a mud a gaban mutane, yanzu ma ka ƙara tsinka ni a gaban su daga taimako. Yanzu dai ki yi haƙuri tunda ya baki haƙuri, in ji tana dariya. Haƙurinsa na banza, me zan ci da shi? Kuma wallahi ka ƙara wa kanka. Da na fara huciya amma yanzu ka taɓo, don haka yanzu muka fara wasan wallahi. Ɓata fuska ya ce, "Oh, ni me nayi kuma?" Baka san abin da ka yi ba, zaka sani ne, bari ka ga. Ta faɗa tana buɗe jakar littattafan tana bincike. Wani littafi ta zaro irin mai hardcover ɗin nan da hand out ɗaya ta miƙa mishi. Gashi, ba dai aike ne baka so ba, fine, amshi nan. Amsa yana jujjuya littattafan a hannu. Wait ma, ina littattafanka? In ga ya Jangos writing ɗinka yake, ta faɗa tana zaro ɗaya daga cikin littattafan shi da ke aje can gefe ta fara duba. A jikin bangon littafin ta fara cin karo da sunan shi da ya rubuta cikin wani unique right handwriting, Kamaluddin Muhammad. Dan tsirawa sunan ido ta yi tana sake nanata sunan a zuciyarta. Dama Kamal sunan shi? Abin da ta tambayi kanta kenan. Kau da tunaninta ta yi a ranta ta buɗe littafin, sake buɗe manyan idanunta ta yi akan super unique handwriting ɗin littafin wanda bai yi kama da wanda hannu ya rubuta ba. Bin rubutun ta yi da kallon shagala. A hankali ta ci gaba da buɗe pages littafin tana kallo the same unique handwriting wanda kallo ɗaya zaka mashi ka ji ka kamu da son shi sosai. Ɗagowa ta yi ta kalle shi ta ga har yanzu kumburi yake. Ya iya handwriting, in ji wani ɓari na zuciyarsa. Saurin kau da hakan ta yi a ranta ta rufe littafin tana yatsuna fuska ta ce, "Ba laifi, yanzu ka je da wannan littafin da hand out ɗin nan ka yi kwafin abin hand out ɗin daga page 15. Ina son zuwa gobe da zan amsa ka yi page 5, understand? That your punishment for embarrassing me in public," ta faɗa cikin isa kamar irin tana magana da ɗanta ko ƙannenta. Bai ce komai ba sai sake pointing ɗin baki da ya yi. Nur ce ta ce, "Haba Zee, this is too much. Ki dinga tausayawa condition ɗinsa mana." Kallon wutsiyar ido ta yi mata ta ce, "At least ya gode ma Allah na ma bashi aikin yi da ya yi ta zuwa school a banza ya koma a wofi," ta faɗa tana juya idanu. Ai kau dai Zee, ni ma ganawa kin ga idan yayi naki yau ni sai yayi min gobe, in ji Sumi. Tare Nur da Zee suka watsa mata wani irin kallo. Akan me? Ni ma ai da dalilin da yasa na sa shi. After all, he is mine dama. Ba zai yi ba, ai ba bawan kowa ba ne, in ji Zee cikin jin haushi. Jin hakan ya sa Nur dan sakin ranta don har ga Allah ba ta jin daɗin abin da ake mishi kwata-kwata yanzu. "You can go," ta faɗa tana kallon shi. Kallon ta ya ɗan sannan ya ɗauki littattafan shi ya haɗa da wadda ta bashi ya yi wucewar shi. Duk bin shi suka yi da kallo, kowa da abin da yake sakawa a ran shi. Master. Ɗibar farar fauda da ke bisa takarda ya yi da yatsu biyu, manuniya da babbar yatsa, ya kai hancinsa ya shaƙa. Girgiza kai ya yi alamun abin ya shige shi, yana bubbuga kanshi da hannu sannan ya koma jagwab a kujera yana sake jujjuya kai. Su dai su Alex na gefe suna kallon shi, ba damar magana don ko mahaukaci ya laluba ya san wannan halin ba na magana ba ne. Ku waɗanne irin dabbobi ne? Maganarta ta sake dawo mashi a kwanya a karo na ba adadi. Idan ku jagaliyanci kuka fi ƙwarewa a kai, why not ku tafi tasha ko dandalin ƙauraye? Dama ka yi kama da arnan dajin ƙarnin farko, so don ka yi haka ba wani abu ba ne. Sai dai Zee ta fi ƙarfin a taɓa mata ko da tip ne. Duk wanda ya yi gigin yin hakan ya shirya baƙuntar lahira. Buga tebur ɗin shi ya yi da ƙarfi wanda hakan ya sa duk suka miƙe tsaye kamar dama akan ƙaya suke. Master, master, ka bani izini yanzu yanzun nan in kawo maka ita gabanka, ni kuma na yi maka alƙawarin kawo ta har ƙasan ƙafafunka boss, in ji Alex yana numfarfashi masu nauyi. Ɗago jajayen idanun shi master yayi ya sauke su a kansu na wani lokaci sannan ya fashe da dariya har da tuntsurawa. Duk bin shi da kallo suka yi suna ji a jikinsu ta Zee ta ƙare, don duk wanda ya ji wannan dariya ya san ba ta alkhairi ba ce. Sai da ya yi mai isarsa sannan ya gimtse fuska kamar ba shi ba ya ce, "Zan gwada mata mu dabbobi ne, zan gwada mata mu arnan dajin ƙarnin farko ne, zan gwada mata ba iya tip ɗin ƙafarta ba kaɗai za mu taɓa ba, har ta rayuwarta sai na tsiyayar mata da shi kuma in zauna lafiya. Zan koya mata hankali da idan ana dawowa duniya a karo na biyu, idan ta dawo ba za ta yi sha'awar ganin kowane namiji ba, bare har ta ɗaga kai ta kalle shi," ya faɗa cikin hargowa wadda sai da na kusa sakin acawi saboda tsoro. Muna bayan ka master, abin da ya kamata kenan yadda za ta zama izina ga.
Duk shege ko shegiyar da ta yi ko ya yi niyyar yin koyi da ita, in ji Gandu shi ma cikin zazzare idanu. Karkaɗa kai masta yayi yana zagaye leɓɓansa da harshe, sannan ya cije lower lip ɗin shi da ƙarfi ya sake kallon su da rinanin idanunsa. "Waye wannan gayan?" ya faɗa yana kallon su still. "Gaskiya ba mu sani ba, amma za mu bincika maka idan ka ba mu umarnin hakan," in ji Bash. Kaɗa kai yayi sannan ya koma ya jingina da kujera ya ce, "Na baku, ku nemo min komai game da shi. Idan na ce komai ina nufin komai, ciki har da alaƙarsu da ita. Ba na son ragin komai." "An gama, boss," suka faɗa a tare cikin tabbatarwa. "Za mu gani idan jarumtar ta gaskiya ce, za mu gani idan za ki iya tserewa tarkona. Wayyo Zi." Washe gari tun da wuri ta zo school yau, kasancewa yau za a yi submitting ɗin assignment ɗin Mr. Ibrahim, wanda yake a matsayin 20% na jimillan makin su na subject ɗin. Dama haka take, idan ya ba da assignment da kanta za ta yi submitting don bai amsar aiki, sai dai tana bashi za ta tashi ta bar class ɗin, kuma bai taɓa tanka mata akan hakan ba. Karfe 9 daidai ya ce musu zai amsa, sanin bai da African time ko kaɗan ya sa student ɗin zuwa da wuri, don idan har ya riga ka shiga aji to ka lashe. Tun 8:30 ta iso school, direct class ta nufa, inda ta tar da aji duk ya hargitse, wa'inda ba su ida ba sai je ka dawo suke na ganin sun ida kafin ya shigo. Bata daɗe da zama ba su Sumi suka yi joining ɗinta, banda Ruki da ita ma tana can tana fafutukar ganin ta kammala nata. Hira suke yi sama-sama, rabin hankalinta akan 'yan class ɗin, tana kallon yadda duk suka tada hankulansu. Tsaki ta ja a rai, ina amfanin mugunta, gashi dai ita yayi amma ga ta nan zaune hankali kwance, su student ɗin nashi ke shan wahala. Ta san ita ma ba lallai ba ne ta ci abin kirki ba, amma tana kyautata zaton duk lalacewa dai ta tsira da rabin marks ɗin, wato 10. Sai dai tana da tabbacin cikin student ɗinsu da wuya kwatan cikinsu ya kai 10 nan. Yanzu wa gari ya waya, garin yi wa wasu mugunta ka afka naka a ciki. Ko da yake ya san abin da ya taka, don duk gumu duk yadda student ɗin nashi za su faɗi a wannan assignment ɗin, suna da 30 marks dama. So haka ba zai yi affecting ɗinsu ba sosai. Ɗan sakin murmushin takaici ta yi tana girgiza kai. Agogonta ta duba ta ga ƙarfe nawa, don hayaniyar ajin ya ishe ta. Gwara ya zo ta miƙa mashi tsiyar shi ta fice. Ganin 9 saura mintuna 15 ya sa ta jan ƙaramin tsaki, ta jawo jakarta da niyyar ciro assignment ɗin ta yi going through abubuwan da ta yi kafin ya shigo. Sai dai me takardar assignment ɗin ta ce, "Ɗauke ni inda kika aje." Tun bata ɗauki abin serious ba har abin ya fara bata tsoro. Hakan ya sa ta miƙewa tare da zazzage duk abin da ke cikin jakar bisa desk ɗinta, ba tare da ta saurari su Diya da ke ta tambayar ta lafiya ba. Da gudu gudu ta fara ɗaukar littattafan tana warwarewa tana zazzagewa ko za ta ganta ta faɗo, sai dai har ta gama babu ita ba alamunta. Tashin hankali da ba a sa masa rana. Komawa ta yi jagob a kujera tana dafe saitin zuciyarta. "Wai Zi, lafiya? Me ke faruwa ne?" In ji Nur, su ma duk hankalinsu ya tashi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ne Zainab," ta faɗa cikin tashin hankali. "Wai menene Zi? Kina fata da mana hankali," in ji Sumi ita ma cikin tashin hankali. "Assignment ɗina ban gan shi ba," ta faɗa cikin yanayin fitar hayyaci. Galala suka suna kallon ta speechless. Can dai Diya ta samu ta fisgo magana ta ce, "Kamar ya Zi, ina kika ajiye?" Kama kanta ta yi da hannu bibbi tana nanata, "Inna lillahi, dan Allah Zai ki yi mana magana, ina kika saka assignment ɗin?" In ji Nur cikin rawar murya. Nuna musu jakarta ta yi dan ta ma kasa magana. Ba ta fatan abin da ke shirin faruwa ya tabbata. Dukkansu rufar majakar suka yi suka hau bincika ta, yayin da ita kuma ta yi suman zaune tana bin su da ido. Sai da suka bincika suna sakewa kusan su uku sannan su ma suka yarda bata cikin jakar. "Ya salam Zi, wa kika ba?" In ji Sumi kamar za ta yi kuka. Ƙara riƙe kanta ta yi cikin ruɗani da tashin hankali ba tare da ta iya furta komai ba. "Zi, ki yi magana mana," in ji Diya. "Wa zan ba wa Diya? Wa zan ba? Da hannuna fa na saka ta a cikin jakar nan kuma ban ƙara buɗe ta ba sai yanzu," Zai ta faɗa cikin ruɗani. "To gaskiya da takardar nan na cikin jakar nan da an ganta, gaskiya ba ta nan, ki dai ƙara tunawa ko kin manta ta a gida," in ji Nur. Dafe kanta ta yi da hannuwa biyu tare da lumshe idanu tana fitar da numfashi a hankali. Ruki ta ƙaraso wajen cikin sauri, tana zuwa ta zauna jagob tana mai da numfashi. "Wai Allah ya yi," ta faɗa tana mai da numfashi. Ganin dukkansu a moody state ya sa ta ɗan shan jinin jikinta. "Ya dai?" ta faɗa tana bin su da kallo. Duk shiru suka yi, an rasa mai iya magana. "Wai lafiya, me ke faruwa ne?" Ta ƙara tambaya tana ɗan ware idanu. Diya ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ruki, assignment ɗin Zee ne ya ɓata." Ƙwalalo idanu Ruki ta yi cikin firgici ta ce, "Wani assignment ɗin? Wanne bayan wannan na Mr. Ibrahim?" in ji Sumi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, garin yaya? Ina kika sa shi Zee?" ta faɗa tana mai da akalar tambayar ta ga Zee. Kasa magana Zee ta yi sai ƙara tamke kanta da ta yi tana lumshe idanu. Cewa ta yi, "A jaka, amma babu neman da ba mu yi ba.
Amma babu shi, in ji Nur. Tashi ita ma Ruki ta yi ta zazzage komai na jakar ta watsa su, amma babu shi, ba alamun shi. Duk abin da suke babu wanda ya lura da su don kan kowa ya ɗau zafi, kowa ta kansa yake. Inna lillahi, Ziwa kika ba? Ki tuna please, in ji Ruki cikin damuwa. Watsa hannunta zai ta yi alamun bata sani ba, dan magana ma wuya take mata. Ita kaɗai ta san yadda take ji. Ki yi tunani sosai Zai, ko kin barta a gida ko wani wajen. Ki yi tunani sosai, in ji Ruki. Rike kai tai tana ɗan yamutsa alamun tana son tunanowa. Yauwa Zai, ki tunano tabbas ko tana gida ko kin ba wani, in ji Nur. Ci gaba da yamutsa kanta ta yi, idanunta lumshe, can sai ta tsaya cak da abin da take, ta buɗe idanunta da sauri. Yaya? Suka haɗa baki suka tambaya cikin sauri. Oh my goodness, ta faɗa tana komawa jikin kujera ya rab. Menene halan gidan kika baro ta ɗin, in ji Sumi. Ɗagowa ta da idanuwanta da suka ɗururuwa ta ce,
To, ‘yan uwa masu sauraro, yi haƙuri, haƙuri, kwana, sai mun sake saduwa da ku a kashi.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.